Wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A kamar yadda kuka sani, wannan bidiyon zai yi bayani akan matsalar da mutane suke fama da shi na rashin shiga MemeFi. Misali, za ka ga mutum sai ya zo ya shiga MemeFi ɗin shi ta bashi matsala, wani bi ma sai ya yi connecting da VPN, still VPN ɗin ya ringa bashi matsala. So a wannan bidiyon, insha Allah, in ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, zan nuna maka yadda za ka magance wannan matsala from A to Z. Insha Allah, from in ka kalli wannan bidiyon, wannan matsalan ta zo ƙarshe. Daga yau, insha Allah, kullum za ka ringa shiga MemeFi ɗinka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sai dai kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, ɗan uwa, kada ka mance da subscribing, domin hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo a tura maka notification. Sannan kada ku mance da liking, domin algorithm zai ɗaga bidiyon mutane da yawa su ma su gani. Kamar yadda kai ma ka amfana, ka taimaka ma ɗan uwanka shi ma ka mishi sharing, shi ma ya gani, dan na tabbata da yana fama da wannan matsalar. Mu shiga cikin bidiyon. Ok ɗan uwa, da fara bayan ka shigo MemeFi ɗinka kamar haka, abin da ya kamata ka yi la'akari da shi shine abubuwa guda uku ne zan yi magana akan shi wannan MemeFi ɗin game da shi wannan shigan. Abu na farko shine ka tabbata in dai kana da Airtel network na Airtel, ka yi amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba, in dai kana amfani da Airtel. So idan dai baka amfani da Airtel, na san yawancin mutanen wasu suna da Airtel, wasu ba su da shi. So in kana da Airtel, yakan shiga, yana shiga ba tare da ka sa wani VPN ba tare da ka sa wani abu ba. Kuma yawan shiga da VPN ɗin yakan jawo mutum matsala, domin Telegram sukan yi banning ɗin mutum in yana yawan shiga da VPN. So ya za a yi ka magance wannan matsalan? Idan dai kana amfani da Airtel, so ka ringa amfani da shi wurin shiga MemeFi ɗinka cikin sauƙi da kwanciyar hankali, zai ringa shiga ba tare da ka sha wahala ba. Abu na biyu kuma shine wanda mutum ya kamata ya la'akari da shi shine, idan dai baka da Airtel network, ka ringa shiga da VPN. Akwai Secure VPN, gashi nan sa muku shi a screen, kowa ya je ya yi downloading ɗinsa. Idan ka yi downloading ɗinsa, za ka zo ka buɗe shi ka fara aiki da shi. Yanzu haka da nake muku wannan bidiyon, da Airtel network nake aiki, don shigo ga ban yi wani amfani da VPN ba, ban yi komai ba. So abin da za ka yi shine, idan kana baka amfani da Airtel, yadda za ka yi ka ringa shiga cikin MemeFi ɗinka ba tare da ka sha wahala ba, za ka je ka kunna shi wannan VPN ɗin wanda za mu je mu ɗauko shi yanzu na already ma yana cikin wayata. Gashi nan a wannan Secure VPN. Za ka je Play Store ko App Store sai ka yi downloading ɗin shi. Misali, yanzu bari mu zo Play Store. So ɗan uwa, idan ka shigo Play Store ɗin kamar haka, za ka yi searching Secure VPN. Kamar yadda na rubuta haka, sai ka yi searching ɗin shi Secure VPN, sai ka yi searching kai tsaye. So bayan ka yi searching Secure VPN, za ka yi scrolling, gashi nan ya bayyana, wannan nake nufi. So zai mu clicking akan shi in case kowa sai ya je downloading ɗinsa cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Already da yake ina da shi, ba sai na wani sha wahala ba, kai tsaye zan danna open direct. So yadda ake amfani da wannan VPN ɗin, akwai hanyoyi da wanda idan dai baka saka kalli wannan bidiyon ba, gaskiya ba lalle bane ko ka amfani da VPN ɗin a MemeFi ɗinka ya ringa shiga. So wannan shine, idan ka shigo wannan VPN ɗin na Secure VPN, abin da za ka yi shine za ka lura da daga sama akwai inda aka sa location kamar alamar duniya, sai ka yi clicking akai. Idan ka yi clicking akai, yawanci idan ka yi connecting direct kana shigowa a ciki, in ka taɓa connect zai maka automatical, kowace ƙasa zai maka choosing. Amma idan ka zo nan, za ka iya zaɓa ƙasarka da kanka ba tare da ka sha wahala ba. So abin da za ka yi shine za mu yi scrolling sai mu duba wace ƙasa ce mai kyau. Wayannan duk premium ne. So ku ringa amfani da United States. Majority in dai ka yi amfani da United States, in ka zo ka shiga MemeFi ɗinka zai yi. Sannan bari in baku wani satan amsa wanda mutum kafin ya yi connecting na shi wannan VPN ɗin, ya tabbata in ya shigo kar ya fara connecting, ya bari sai ya shigo cikin me yake da suna, ya bari sai ya shigo cikin Telegram ɗin shi kamar haka. Idan ka shigo cikin Telegram ɗinka kamar haka, kamar yadda kuke gani, bayan ka tabbata ka shigo, to sai ka je ka kunna, sai ka yi minimize, ka je ka kunna wannan VPN ɗin. So after ka kunna wannan VPN ɗin, ka yi connecting, ka yi komi, so sai ka zo ka taɓa play. Kar ka ringa shiga da VPN direct Telegram daga farko har ƙarshe da VPN ka shiga. Ka tabbata bayan ka bari sai ka shiga bot ɗin MemeFi tukun ka yi using da wannan VPN, ka je ka kunna wannan VPN ɗin saboda gudun banning da suke yi. So wayanda aka banning ɗin Telegram, na riga na yi bidiyo a ka taɓa profile ɗin naka, shiga YouTube channel ɗin, in ka diba videos za ka ga zan yi tagging ɗin bidiyon a ƙasan wannan description ko a comment na farko. So wayanda suke da matsalan banning. So abu na biyu kuma da za ka ringa shiga MemeFi ɗin nan, na yi bayanin abu na farko Airtel network, na biyu kuma VPN. So na uku kuma, idan ka shigo MemeFi ɗinka bai yi ba, abin da za ka yi shine daga saman nan ga yanda aka sa wani dot dot ƙwara uku, sai ka taɓa wannan reload page ɗin nan. Reload page, reload page haka za ka taɓa misali. Yauwa, kamar yadda kuke gani, idan ya nuna muku haka, sometimes ma ko da Airtel network ɗin yakan bada matsala. To don haka ya kamata a ce ko kana amfani da Airtel network, ka je ka yi downloading ɗin wannan VPN ɗin da na nuna muku, Secure VPN. So daga sama sai ka yi amfani, sai ka taɓa na reload. Idan ka taɓa shi, sai ka taɓa reload page kamar yadda suka faɗa. In kana yin haka, insha Allahu zai yi. Ka ta taɓa in case ko bai ba, ka ƙara taɓawa.
Haka za ka ta mai har sai yayi. So still idan ka tattaɓa shi bai ba, ka tattaɓa shi bai ba, sai ka zo ka kashe datan ka kunna. Misali kamar haka, za mu kashe data, sai mu ƙara kunnawa kamar yadda kuke gani. Bayan mun taɓa datan, mun ƙara kunna datan mu, sai mu ƙara taɓa nan, sai mu taɓa reload page, mu taɓa reload page. Alhamdulillah, bayan mun taɓa reload page, kun ga yadda ya dawo, ya riga ya buɗe. So ko da a ce ɗan uwa naka bai buɗe ba ko naki bai buɗe, misali kin taɓa reload page ko ka taɓa reload page bai buɗe ba still, so sai ka je ka kunna wannan VPN ɗin. Sannan ku bi strategy da na nuna muku a farko, kafin ka fara shiga Telegram ɗinka direct da VPN, ka bari sai ka shigo bot na MemeFi tukun ka je ka kunna wannan VPN ɗin, saboda gudun banning. Saboda Telegram in kana yawan shiga musu da VPN, hakan kan ja maka matsala a yi banning ɗin account ɗinka. So abu na uku kuma da mutane suke so su ji shine game da wannan abin da ke ta trending a cikin MemeFi, a wannan shi ɗigo-ɗigon. Idan ka taɓa wannan dot ɗin ƙwara uku, ka shigo cikin settings, akwai wani abu da za ka kunna wanda za su yi accessing na a Telegram nawa kake using da shi, ko kuma a ce a MemeFi account nawa kake using da shi. So shawarar da zan baku, idan ka shigo nan, misali idan ka shigo MemeFi ɗinka da farko, ka taɓa wannan dot dot ɗin ƙwara uku na sama. Bayan ka taɓa dot dot ɗin ƙwara uku, sai ka taɓa settings. Ga inda aka sa settings nan, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa settings, misali yanzu abin da ka bayan ka taɓa settings, zai buɗe maka wannan shafin. So bayan ya buɗe maka, akwai inda aka sa data collection consent. So shawarar da zan baka, kafin ka taɓa wannan, ka tabbata cewa in kana amfani da MemeFi account ƙwara biyu, kana mining ƙwara biyu, ka tabbata ka je ka yi log out ɗin wancan account ɗin kafin ka taɓa wannan. Domin idan ka taɓa wannan, za su yi accessing, za ka ba su dama su yi bincike, su duba data ɗinka da amfanin da kai a Telegram da MemeFi. Za su yi bincike su ga cewa account biyu ne da kai, kuma hakan kan janyo maka matsala. Kamar yadda suka faɗa, da su yi banning na account ɗin mutane. So ni shawarar da nake ba ku, ƴan uwa da abokan arziki, idan kuka taɓa mana subscribe, kuka taɓa liking, kuka yi sharing, so shawarar da zan ba ku shine, kafin mutum tun yau ya kamata mutum ya yi log out account ɗin shi saboda gudun matsala. Inda so samu ne, ka yi log out ɗin shi tun yau, kar ma a samu wani matsala. Ka yi haƙuri da abin da ka samu. In ma account biyu ne da kai, ka yi log out. Idan an tashi listening, ka je ka samu wata waya ka sa mishi $2, ko ka samu wata waya ka yi login, ko ka samu multi application ka yi aiki da shi, ka yi login ɗin wannan account ɗin. Domin idan ka taɓa wannan without kuma, in ka taɓa wannan data collection consent ɗin kuma akwai account biyu a wayarka, to hakan zai ba su daman su gano ka, kuma hakan zai ba su daman su yi banning ɗinka. Duk watannin da kai ya zama na banza, ka yi aikin banza. So wannan shine a daidai bidiyon namu da zo ƙarshe. Idan ba ku taɓa mana subscribe ba, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section, wani irin bidiyo kuke so a muku next nan gaba insha Allah. Kada ku mance da liking kamar da na faɗa, da subscribing da sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran uwa da su masu su amfana. A daidai da ke cewa wassalamu alaikum, mu haɗa a bidiyo na gaba.